Jama'a, ga labaran, farko muhimman kanunsu. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta musanta rahoton Amnesty da ta ce ta musguna wa masu zanga-zangar EndSARS. PRP ta zargi APC da kawo yunwa a Najeriya. Shugaba Vladimir Putin ya sha alwashin ganin bayan Ukraine a doron ƙasa. A Zambiya kuwa an kama wasu bokaye bisa zargin asirce shugaban ƙasar. Ga labaran bi da bi tare da Salmanu Isa. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta bayyana zarge-zargen da ake yi wa jami'anta na musgunawa masu zanga-zangar yaƙi da yunwa wato EndSARS da cewa ƙarairayi ne marasa tushe balle makama da kuma ƙoƙarin ɓata mata suna. Rahoton Amnesty International da ta fitar ranar 28 ga watan da ya gabata ya zargi 'yan sandan Najeriya da kisan fararen hula masu zanga-zanga, tana mai cewa 'yan sandan a Najeriya a jihohi 24 sun kashe kimanin mutane 28. Sai dai 'yan sanda sun ce abin da bincikensu ya gani ya saɓa wa binciken na Amnesty International. Jam'iyyar adawa ta PRP ta yi Allah wadai da turmutsutsun da ya faru a jihohin Anambra da Oyo da kuma babban birnin tarayyar Najeriya Abuja yayin raba abinci, wanda ya sanadiyyar rasuwar jama'a da dama da suke guje-gujen karɓar shinkafar Kirsimeti. PRP ta ce mawuyacin halin da aka saka 'yan Najeriya a ciki ne ƙarƙashin mulkin APC ya haifar da wannan yanayi. Sakataren watsa labaran PRP Comrade Muhammad Ishaq ne ya bayyana hakan yayin hirarsu da kafar yaɗa labarai ta BBC, inda ya ce akwai baƙin talauci da yunwa da kuma rashin aikin yi ƙarƙashin mulkin APC. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sha alwashin ci gaba da ruguza Ukraine a wani mataki na mayar da martani kan harin jirgi mara matuƙi da aka yi a birnin Kazan da ke tsakiyar Rashan. Da yake jawabi yayin ganawa da jami'an gwamnatinsa da aka yada kai tsaye a gidajen talabijin, Mr. Putin ya zargi ƙasar Ukraine da ƙaddamar da hare-haren jirgi marasa matuƙi wanda suka faɗa kan wani ginin alfarma a birnin a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Putin sai ya gargaɗi Ukraine da abin da ya kira za ta ɗanɗana kuɗarta ta hanyar manyan hare-hare da zai yi ɓarna mai yawa. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin Rashan suka ce sojojinta sun ƙwace wani ƙauye da ke kusa da Quebec, inda ake fafatawa a gabashin Ukraine, duk da cewa dai Ukraine bata ce komai kan ikirarin Rashan ba. A Zambiya kuwa hukumomin ƙasar sun kama wasu mutane biyu da ake zargin matsafa ne da aka baiwa aikin asirce shugaban ƙasar. A cewar 'yan sanda, sun kama Justin Mabaluse Kanunde da Leonard Phiri a Lusaka, babban birnin ƙasar. An ce aikinsu da suka ƙudiri aniyar yi sun yi amfani da layu ne don cutar da shugaban ƙasa Hakainde Hichilema, kamar yadda sanarwar 'yan sandan ta bayyana. Mutane da dama a ƙasar da ke kudancin Afirka sun yi amanna da bokaye, inda a lokuta da dama mutanen kan rayu da fargabar tsoron asiri. 'Yan sanda sun yi watsi da zargin cewa Nelson Benda, wani ƙanin ɗan majalisa Emmanuel Benda wanda aka fi sani da JJ, cewa shi ne ya baiwa bokayen aikin asirce shugaban ƙasar. Ko a watan da ya gabata ma an kama ɗan majalisar a makwabciyar ƙasar ta Zimbabwe kan zargin laifin fashi, abin da ya musanta nan take.
Masu saurare, kuna tare da sashen Hausa na TCR domin kawo muku labarin wasanni, inda za mu leƙa a sakamakon wasannin da aka fafata a jiya Lahadi. A farko za mu ga yadda aka fafata a gasar Premier, yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Everton suka tashi ba tare da kowa zura kowa ƙwallo ko guda guda ɗaya ba. Haka ita ma Fulham da Southampton babu wanda ya ci ƙwallo ko ɗaya. Ita kuwa Wolverhampton ta samu Leicester City ta mata ci 3-0, yayin da Manchester United ta sha kashi a hannun Bournemouth da ci 3-0. Ita ma Tottenham Hotspur ma ta sha kashi a hannun Liverpool da ci 6-3. A nan gidan Najeriya kuwa za mu ga yadda Abia Warriors ta lallasa Ikorodu City da ci 2-0, yayin da Shooting Stars ta yi wa Enugu Rangers ci mai ban haushi. Ita kuwa Nasarawa United da Rivers United sun tashi kunnen doki. Remo Stars ta yi wa Bayelsa United ci 2-0, yayin da ita ma Kwara United ta yi wa Katsina United ci 1 mai ban haushi. A gasar La Liga kuwa za mu ga inda Valencia ta yi wa Deportivo Alaves ci 2-2. Real Madrid kuwa ta yi wa Sevilla ci 4-2. Las Palmas ta yi wa Espanyol ci 1 mai ban haushi, yayin da Villarreal ta tashi da Leganes 5-2. Real Betis kuwa da Rayo Vallecano sun tashi 1-1. To jama'a, kuna iya bibiyar mu domin samun cikakkun rahotannin mu cikin bidiyo da rubutu a shafinmu na TikTok da Facebook. Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR.
To labaran kenan, Salmanu Isa ke cewa mu wuni lafiya.